'Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai taken Free Zakzaky a wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa. To yau ma dai cikin ikon Allah muna tare da abokin aiki na, wato Malam Ahmad Alhaji Ibrahim. Gafata malam, barkanku da ƙarisowa.
To, gafata malam Shafi, barka da warhaka.
To masha Allah. To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, sai ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku dai da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky. To naku dai a har kullum shine Shafi'u Haruna Sigau, kuma kamar yadda na yi muku bayani muna tare da abokin aiki na, wato Malam Ahmad Alhaji Ibrahim. Gafata malam, da mu da masu kallo baki daidai muna ƙara muku barka da ƙarisowa.
Masha Allah, gafata malam Shafi, gode sosai.
Na'am. To gafata malam, kamar yadda dai ya wakana ko ya gudana a wancan sati, yau ma dai insha Allahu za mu yi ƙoƙari ya zamto mun tattauna dangane da halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu da kuma hali da ake fama da shi na ɗimuwa da rashin sanin yadda adosa sakamakon dukkanin abubuwa, kamar yadda ku yi bayani cewa su masu gudanarwa ko masu jagorantar ƙasa ɗin babu wani abu ƙwaya ɗaya da mutum zai iya kallo ya ce an tsayi da shi, ballantana kila a ce an yi abu kaza ne ba a yi abu kaza ba, sannan ko a ce ta ɓangare kaza ne ake da matsala, ta ɓangare kaza babu matsala. Idan mu dubi dukkanin wasu ɓangarori, dukkanin wasu abubuwa da ake ganin su jigo ne a tafiyan gwamnati wanda ya zama wajibi ta samar ma al'umma da su domin ci gaban rayuwansu ko domin jin daɗin rayuwansu ko kuma domin gudanar da rayuwansu, to babu ɗaya daga ciki wanda ita wannan gwamnati ta iya aiwatar ma al'umma ɗin. To ga halin da ake ciki, ɓangaren tsaro, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren menene, kwanciyar hankali, waye da sauransu, babu ko ɗaya da yake a wannan ƙasa tamu. Al'umma har kullum suna cikin firgici da tunanin abin da za su ci da kuma tunanin ina suke, ina su dosa. To saboda haka insha Allah za mu so dai ya zamto yau ma dai mun tattauna dangane da shi wannan batu da ke ci ma mutane tuwo a ƙwarya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To gafata malam, za mu waiwayo zuwa gare ku.
To, masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma
salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Faraj.
To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci, sannan ya ba mu ikon zuwa wannan bigire mai albarka domin ambatan mazlumiyar mazlumai. Da wannan muke wa masu kallo da bibiyar na shi mai albarka barka da warhaka, kuma barkamu da sake haɗuwa a wannan fili mai albarka ɗin. Sannan muna taya dukkan al'ummar musulmi murnar kasancewa cikin wannan wata na Zulqa'ada, wanda ɗaya daga cikin watanni masu alfarma. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu albarkacin albarkokin da ake samu a cikin shi wata ɗin.
Ilahi amin, gafata malam.
To Malam Shafi, muna muku barka da warhaka.
Gafata malam, muna godiya sosai.
Masha Allah. Allah ta'ala ya taimaka ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Masha Allah. To ilahi amin, Ilahi amin.
To kamar yadda kuka ambato, maudu'in mu kusan ɗorawa ne akan Abin da ya gabata.
abin da ya gabata. Gaskiya ne sosai kuwa.
Muhimmin abu da ya faru a cikin wannan sati, za mu iya cewa akwai batun shiga kotu na haramtacciyar shari'a da ake wasu Malam Zakzaky Hafizahullah, wanda kowa ya sani, da masu goyon bayan malam da waɗanda ba masu goyon bayan malam ba, da maƙiya da kowa da kowa ya san cewa wannan shari'ar ana yin ta ne bisa zalunci.
Shari'a gaskiya ne sosai kuwa. Ake ta gudanarwa. Sosai kuwa.
Ba wai bisa adalci ba ne.
Ba wai bisa adalci ba.
Tun farko ma.
Ba kuma ana ƙoƙarin a tabbatar da adalcin ba ne.
Tun farko ma in mutum ya ga yadda aka yi kamun, aka Kashe mutane, aka ƙona mutane da rayukansu, aka ƙona, aka rusa gidajensu, aka ƙona ababen hawa, wuraren ibadu da sauransu.
Gaskiya ne. Subhanallah. Sosai kuwa. Wuraren ibadu sosai. Subhanallah.
Yara ƙanana, Ahsantum, yara ƙanana da mata da dattawa da kuma aka musu ramin bai ɗaya.
Da ramin bai ɗaya da ama mutane. La ilaha illallah. Wasu da ransu ma ba su ƙarasa ba.
Aka bisne wasu ma da ransu su ƙarasa ba. Tare da duk wannan aka kama waɗansu aka garkame su.
La ilaha illallah.
Waɗanda aka garkame su ɗin, wata kotu ta sallame su cewa bata gano cewa sun yi laifi ba.
Ta yi iya binciken da za ta yi.
Iya binciken da za ta yi.
Ta gane kawai zaluntansa.
Ta gano cewa misali iya shege ne kawai da shaci faɗi da kuma sharri aka laƙaba musu.
Subhanallah. Subhanallah.
To ta wanke su fes, ta ce su tafi, basu da laifi.
Shikenan.
Tare da haka ake ci gaba da tsare su malam, wanda aka je aka kamo su bayan an musu ruwan harsasai.
Subhanallah.
An kashe 'ya'yansu a gaban idansu.
Allah akbar.
Aka harbi iyali.
Iyali. Subhanallah.
Aka harbi shi malam da kansa. Aka kwaso su jina-jina, aka je aka garkame su ba tare da maganin kirki ba.
Subhanallah.
Wanda kawo yau ɗinmu suna cikin halin rashin lafiya.
A wannan yanayi din.
Wannan yanayin.
Amma kuma ake ƙoƙarin ma wai ana shari'a, ana waye da sauransu.
wai shari'a ake yi, Wai shari'a ake yi wai.
To.
To amma saboda tsabar rasar kunya, in aka ci gaba da tsare su tare da cewa me an sallami waɗanda ake cewa wai malam ya ingiza su sun je sun yi aikata laifi.
Abin mamaki. Kaga wanda ake zargin cewa shi ingizawa ne aiki. To ya tabbata ma waɗancan da ake zargin sun aiwatar Ya tabbata ba su yi aikin ba.
Ba su yi aikin ba.
Ina kuma ga wanda ake zargin cewa ingizawa yi.
Allah ya maka albarka malam. To kaga dukkan lissafi na hankali wannan bai buƙatar mutum wasu ya irin dogon nazari, ya yi dogon tunani ne sannan ya kai ga natija cewa in an sallami wanda aka ce ya aikata, to min babil aula a sallami wanda aka ce ya ingiza.
Gaskiya. wanda a ce ya ingiza. Sosai kuwa.
Mutum bai da buƙatar sai ya yi wani dogon nazari, ya yi dogon hange. A wannan lissafi ne badihi.
Gaskiya, kamar ɗaya ne a tara da ɗaya.
Ahsantum.
Sosai kuwa.
Lissafi ne sassauƙan lissafi, sassauƙa.
Gaskiya.
To
Amma dai saboda kamar yadda ku faɗi ɗin, zalunci ne, kuma wannan baƙin zalunci ma shi yasa har a kawo yau ɗin.
Ƙwarai kuwa. Tare da haka ka ji wani mai suna lauya ya ce maka wai za a iya ci gaba da wannan shari'ar tare da dukkan shaidun da suka gabatar, su ba su iya alaƙanta Malam Zakzaki da laifin da wannan tuhumomin da ake tuhumarsa ba. Daga wanda za a tambaya ya ce ai
baya wurin.
Baya wajen, kuma a ce ya gan shi, ce a bai gan shi ba.
Ko ce labari a bashi.
Eh, labari aka bashi.
A ga duk an ɗora abin kawai akan zato.
Duk dai kama kama ne, duk waiwai ne, duk kila wakala ne. To alhamdulillah dai mun ji cewa bayan zama ya zama, a ƙarshe an ɗage Zaman sai 28 ga watan Julai ɗin nan da muke ciki.
zama ɗin. Na'am.
To muna fatan Ubangiji Allah Ta'ala ya ƙara dafa wa su malam hafizahullah, Ya ƙara kasancewa tare da su, ya nuna rukushi ga azzalumai.
To ilahi amin, ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah Ta'ala ya nuna musu gazawarsu
Ilahi amin.
ba dan sun so ba.
Gaskiya ne.
Allah Ta'ala ya kuɓutar da su malam, Allah Ta'ala ya kuɓutar da su malama.
Ilahi amin.
Ubangiji Allah Ta'ala ya ba su, ya ƙara musu lafiya da nisan kwana.
Ilahi amin, gafarta ma.
Allah Ta'ala ya nuna wa su malam abin da suke so, abin da suke burin tabbatuwarsa, Allah Ta'ala ya nuna musu shi dan alfarmar manzo da iyalan gidan tsarkaka.
A wannan ƙasa tamu. Ilahi amin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma jinjina ta musamman ga dukkan waɗanda suka tsaya tsayin daka wajen ganin cewa an yi su malam sun fito.
Gaskiya ne.
Yawa, ganin cewa an yi adalci ga su malam.
Ba dare ba rana.
Yau ba dare ba rana, ta kowace fuska.
Ana ta faɗi tashi.
Ana ta faɗi tashi, ana ta faɗi tashi daga lauyoyinmu da marubutanmu, malam masu fafutuka da suke Abuja da sauran kowaɗanne mutane ta ɓangarori da daman gaske, Masu tausayawa suna ta tausaya, masu kyakkyawan fata, masu cewa Allah ta'ala ya taimaka, masu ma waɗanda ma misali ba su faɗa ba amma suna faɗa a ɓoye.
Marubutanmu. Sosai kuwa. Ga addu'o'i ta ɓangarori da dama, wurare masu tsarki. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk dai kowa da irin mastawar imaninsa.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Yawa, tausayawarsa.
Sosai kuwa.
To muna fatan Ubangiji Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi.
To ilahi amin, ilahi amin.
Kuma Allah ta'ala ya faranta mana rai a wannan rana mai zuwa ta 28 ga watan Julai, wanda muke tsammanin cewa za ta faɗo a ranar Gadir ce.
Ilahi amin. Julai. Ilahi amin. Allahu akbar.
To muna fatan Allah ta'ala ya haskaka zukatan mu'mini, alfarmar Amirul Mu'minin, alfarmar Maulal Muwahhidin, alfarmar aikin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yayi da yi a ranar na nasabta Amirul Mu'minin da ɗaga hannunsa da yi da nuna gaskiya.
Albarkacin ilahi amin, ilahi amin. Ilahi amin. Insha Allah. Insha Allah. Da nuna gaskiya. Insha Allah a irin wannan lokaci sai gaskiya ta yi halinta.
Alfarmar manzon yayin Allah ta'ala ya sata ya halin nata.
Ilahi amin, ilahi amin.
To Malam Shafi'u, ta wannan ɓangare kenan. To idan muka koma ta ɓangaren abin da yake wakana a cikin ƙasar tamu,
Na'am.
za mu ga cewa mutane da yawa sun ji irin yadda waɗansu suka dage wajen fafutukar kikketa ƙasar.
Sosai kuwa.
Yauwa, waɗansu daga kudu maso gabashin ƙasar, waɗansu daga kudu maso yammacin ƙasar, duk suna ta ƙoƙarin ɓallewa da rajin cewa lalle sai an ba su ƙasarsu ta Biafra, ko su ce sai an ba su sun yankin Oduduwa, wasu ce gashi nan dai.
Ƙoƙarin ɓallewa. To fa. Wai. Duka.
Eh, to su mutanen arewa suna nan suna ta munsharinsu.
Sai faɗa da juna ma.
Sai faɗa da juna da tsinewa juna da kuma
Ai wa ɗan uwanka abu malam ka yi murna ma, ka yi farin ciki.
a yi wa ɗan uwanka sharri, ka yi murna, ka yi farin ciki, ka yi tsalle, ka ce Allah ya ƙara.
Subhanallah. Abin mamaki.
Abin mamaki, abin takaici.
Wasu suna can sun shagaltu da wasu abubuwan. Amma ku nan kun zo kun shagaltu da faɗa da junanku.
Yawwa. To matsayar harka da su Malam Hafizahullah ba su taɓa goyon bayan kyakketa ƙasa ba.
Ko kaɗan.
Ko kaɗan.
Ko kaɗan.
Ko kaɗan. In kana neman mai kishin ƙasa na haƙiƙa, to Malam Zakzaki Hafizahullah A ne.
Gaskiya. Sosai kuwa.
In kana neman lamba ɗaya, to Malam Shafi'u, wanda ya ce a kawo gyara tsakani da Allah, masoyi ne ko maƙiyi ne?
Gaskiya ne. Masoyi gagarumi.
To akwai wanda ya san, akwai wanda kai malam kishin ƙasarmu?
Babu.
Akwai wanda kai malam kishin Afirka?
Babu.
Akwai wanda kai malam kishin musuluncin?
Babu. Gata malam.
Za ka ga a mastawar komai, komai.
Mutumin da ya ba da ranshi da dukiya da komai, duk wani abu da ya mallaka don ganin tabbatan waɗannan abubuwa.
Ƙwarai kuwa. Ina iya tunawa akwai wani lokacin da su Malam Hafizahullah suka zo Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sai ya kasance waɗansu suka gana da shi, waɗansu 'yan Afirka suka gana da shi. To sai ya musu 'yan jawabai haka.
Allahu Akbar.
To a cikin jawabin da ya musu sai yake nusar da su wani abu. Bayan an yi wani taron akwai 'yan Najeriya kuma bil khusus musamman 'yan Najeriya ya zama da su, wato kowa da an ce 'yan Najeriya, kowa da kowa kenan, da kowace irin fahimta.
Na musamman. Su ma ya zama da su. Kowa da kowa. Sosai kuwa, an fito ƙasa ɗaya.
Yauwa, ya zama da su, daga cikin abin da ya gaya musu, wannan lokutar nake son fitar.
Allah.
Sai yake ce musu, to ko ba komai yana da muhimmancin gaske ku riƙa isar da saƙonni ga waɗanda kuke rayuwa a cikinsu.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Ya ce da yawan mutanen da kuke rayuwa a cikinsu, to waɗansu ba su san saƙafar ku ba, ba su san al'adunku ba.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Ya ce yauwa, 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 ku isar da ko da su waye akan al'adunku.
Yanzu tun da Allah ya haɗa ku rayuwa da su, kaga ta hanyar abin da ya kamata ya zamto an isar musu. Gaskiya ne.
Wato su san cewa kuna da al'adu wanda kuka gada iyaye da kakanni.
Allah. Kaga irin yadda yake alfahari da wannan ƙasa da al'adunmu kyawawa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Wato in kaga idan in dai musulunci ne baka isa ka gaya musu ba.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Su jamhuriyar musulunci ce ko? To ka gaya musu wani abu wanda yake misali na al'adunku wanda yake ya yi daidai da
Sosai kuwa.
Sakafa mai kyau wanda abin a yaba ne.
Gaskiya. Sosai kuwa.
Alal misali, da za a ji irin yadda ladabi yake a wajenmu misali.
Gaskiya, ƙarami ke girmama babba.
Yadda ƙarami ke girmama babba.
Gaskiya.
Yadda babba ke tausayin Yauwa, yadda misali mutum a gidansu zai taso da safe ya je ya gaida iyayensa, ya gaida iyayensa, baya ambatan sunan wansa kai tsaye ya ce wane, sai ya ce yaya wane misali.
ƙarami na ƙasa da shi. Mahaifi da ƙanin mahaifi da duka. Wane shi? In zai miƙa abu sai ya tsuguna. Sosai kuwa.
Ko yadda mata take girmama mijinta, ba wannan ba ta ganin cewa misali kawai kai fa irin kan ɗaya ne, na san kuma a ba wannan ba ne.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Yauwa, da irin al'adu na kyawawan yauwa, irin girmama baƙo misali.
Kyawawa wanda za ka ga hatta sun dace da yanayin koyarwa na addini. Gaskiya ne, sosai.
Ahsantum, irin su girmama baƙi, yauwa, da irin ko da ma mutum baƙunta ya je, ba zai yi handama ba, ba zai babakere ba.
Gaskiya ne.
In aka bashi abinci ba zai
Ga irin batun sada zumunci duka.
Yau ba zai suɗe har kwano ba. Yauwa.
Zai iya miƙa ma ɗan uwan shi ma, shi ya fifita ɗan uwan shi a karan kanshi.
Zai iya Yauwa, ya nuna, wato ya sanar da mutane waɗanda ke rayuwa a cikinsu cewa fa wato mu muna da waɗansu al'adu na gargaru.
Sosai kuwa.
Hatta a batun sanya tufafi misali.
Sosai kuwa.
Wannan za ga misali wannan mu ba mu taso cikin al'adar sanya tufafi na irin matsatsu wanda su nunu za su a dama misali za ga tun kafin ma Yau yanzu ana shiga ta girma, shiga ta mutunci.
Matsatsu. Shiga ta girma. Allah akbar.
Yauwa.
Sosai kuwa.
Irin wannan.
Sosai kuwa. Wasu za ga duk sun saki al'adun nasu sun ɗauki wasu abubuwa da daban.
Aha. Ya ce to ku nuna musu cewa kuna da al'adu waɗanda suke abin koyi ne kuma abin alfahari ne.
Gaskiya. Abin koyi. Gaskiya ne.
Kada mutum ya yi sake.
Gaskiya
Ya ga cewa kamar misali yanzu shi sakafarsa ma kawai ya yi
Kamata ya aje ta ma ya ɗibo su.
Kwarai kuwa. To kar mutum ya zama haka nan.
Gaskiya ne sosai.
To za ga su malam hafizahullah hatta al'adunmu
Suna girmama su.
Suna girmama al'adun ƙasar mu.
Suna kuma alfahari.
Eh mana. To girmama al'ada iya da cikin alamar girmama ƙasar da kake ciki.
Sosai kuwa.
Eh mana.
Sosai kuwa.
Wata rana malam yake cewa ya sauka a airport ɗin Moscow da ya zuwan sa Rasha. Ya ce wannan ya shimfiɗa sallayarsa, ya ce da wannan babbar rigar da ita na sauka, na shimfiɗa sallaya ta a airport ne sallah.
Allah.
Mutane suna ta ganin cewa irin wannan irin wato wace irin shiga ce haka.
Shiga ce, kyakkyawa haka.
Ka duba fa, tare da an sa rawani fa alamar addini, amma ba a manta da sanya kayayyaki na al'adu ba.
Da ciki da jamfa da abun nan duka.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Dubi hatta irin ana taro irin na misali irin taron sallah ɗin nan ko irin a babbar sallah idan Taron Fulani ɗin nan, a gaisa dan sa wasu kayayyaki na alamar irin hulan nan.
Allah akbar. Allah. Har da irin 'yar hulan nan ta Fulani.
Ahsantum. Za ga wato girmama al'ada.
Da irin sandan nan da Fulani ke riƙewa.
Yauwa, to girmama al'ada ya iya daga alama ta cewa shi mai kishin ƙasa ne.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Mai kishin ƙasa ne.
Gaskiya ne, sosai kuwa.
Ko da yake cewa dole a kawo sauyi, a kawo sauyi mai kyau ne, wato daga barna zuwa me?
Gaskiya ne.
Zuwa gyara.
Zuwa gyara.
A daina sata.
Kuma gafata malam, wannan wani abu ne wanda hatta makiya ma sun mishi wannan shaida ɗin.
Hatta makiya.
Sun mishi shaida, gata malam.
Gafarta malam. Hatta makiya. Ai shi yasa malam zaka ni abun ya ban mamaki. Wai a cikin satin nan da muke ciki, wai sai ga wasu hotuna sun bayyana da aka sa wai hoton wane ne, Nnamdi Kanu, da hoton Sunday Igboho, da hoton Malam Zakzaki Hafizahullah. Wai a irin a layi ɗaya.
Wane mutum?
Ana so a nuna cewa misali wai waɗannan makiyan Najeriya ne. Wal iyadu billah.
Subhanallah.
Alqiyasu ma al-fariq.
Gaskiya. Subhanallah.
Ina Malam Zakzaki Hafizahullah?
Ina waɗannan?
Ina waɗancan? Dan Allah dan Annabi.
Subhanallah. Ai ba batu ba a haɗa hanya ba kwata-kwata.
Malakum kaifa tahkumun? Ai ba a haɗa hanya ba.
Gaskiya.
Ba a haɗa hanya ba.
Wannan kuma rashin son gaskiya, gafata malam, shi yake damun wasu da dama.
Sam, sam, sam. Malam Hafizahullah, Bai taɓa goyon bayan yadda Turawan mulkin mallaka ma suka kyakketa ƙasashenmu ba. Misali, suka raba tsakanin Nijar da Najeriya, Duk ƙasashen da suke wannan yankin, yadda Turawan mulkin mallaka suka musu, suka kyakketa su.
Nijar da Najeriya. Saboda wasu hadufa nasu.
Yawwa, malam bai taɓa goyon bayan wannan ba. Har yau ɗin duk wanda ya san malam, ya zauna da malam, jin bayanan malam hafizahullah, to bai taɓa goyon bayan wannan kyakkyatawar ba. Ina kake tsammanin cewa malam hafizahullah zai goyi bayan keta ita wannan ƙasar?
Ƙasa ta mu ta Najeriya.
Ita kanta Najeriya a kyakketa ta. Shi cewa ke a kawo gyara.
A kawo gyara.
Baya ganin cewa misali kyakketawa shine shine maslaha.
A zauna lafiya.
A zauna lafiya. A girmama juna.
A bawa kowa haƙƙinsa.
A bawa kowa haƙƙinsa.
Sawa'un Kirista ne, musulmi ne.
Ha, sau nawa ana rigingimu na ƙabilanci ko na siyasa wanda yake jawo waɗansu su kawo farmaki ga waɗanda ba musulmi ba, amma malam ya ba wa su waɗanda ba musulmin ba mafaka.
kariya Sosai kuwa.
Ba kawai mafaka ba, har ya ba su abinci har sai abin ya kwaranye, sannan su samu damar komawa inda suke. Wannan wace alama ce? Alama ce ta me?
Sosai kuwa, ta kishin ƙasa.
Ta cewa malam yana kishin ƙasar, yana kishin al'ummar.
Kuma hadafin shi a har kullum shine ci gaban ƙasan, fatan ganin ci gaban ƙasan.
Kuma hadafinsa kullum Yawa, ci gabanta ta hanyar ta gyaru, a samar da yanayi da sauyi kyakkyawa. Wane ne zai yi maraba da barna?
Ko kaɗan.
Sai lalatacce.
Sai lalatacce, sai maɓarnaci.
Sai maɓarnaci.
Gaskiya.
To in kaga mutum yana faɗa da malam, to maɓarnaci ne.
Sosai kuwa. Wanda yana daga cikin dalilin da ya sanya aka yi masa wannan abin da aka yi na kashe iyalai da 'yan uwa da ɗalibai. Ga ta malam, wannan kishi ɗin.
Al'umma ta shaida da aka zo ana kashe mutane da sunan Boko Haram, malam ya fito ya tona asirin abin.
Sosai.
Ba wanda ya kai malam tona asirin abin da shafi wannan kashe-kashe.
Sosai kuwa.
Babu.
Gaskiya ne.
Kuma muna ganin cewa ma wannan ne ma ya sa su asalin Boko Haram masu zaune a ofis suka kai masa hari.
Saboda ganin su matuƙar malam na raye, to duk abubuwan da suka yi malam zai rusa, tunda zai sanar da al'umma halin da ake ciki.
Tabbatar maka, gafata malam, cewa da su malam suna waje a irin wannan yanayin, to ba haka ba. Muna kyautata sai kila ma da ba kai ga haka ba.
Gaskiya da ba kai ba. Wannan da wannan yanayi da a sanya mutane a cikin tsananin rayuwa.
lalacewar To da al'umma ta samu irshadi.
Gaskiya ne.
Da al'umma ta samu irshadi, a zo a kama ka a gaban iyalanka, a kashe ka, a tafi da iyalanka, ko a ci mutuncin iyalanka a gabanka.
La ilaha illallah.
Wannan wace irin musiba ce?
Gaskiya.
Noman da kuke ɗan yi ku ciyar da kanku, ku ɗan samu Rufa kanku asiri, an hana ku.
An hana ku. Kasuwancin kasuwan an hana zuwa.
To an zo an samar da yanayin da ya zamanto 'yan ta'adda su ne ma kamar masu gudanarwa. Wai waɗansu guraren, wai waɗansu ƙauyukan, wai hatta kai ga cewa misali wai in mutum zai kai ƙara ma sai kai ƙara wajen 'yan bindiga.
Abin kunya. Kamar yadda satin da ya gabata, in ba ku manta ba, wannan dan uwa Malam Awwal Yankara yake bayani, yake cewa hatta akwai lokacin da su 'yan ta'addan su kawo bayanin cewa za su zo su yi operation, za su yi abu kaza, za su yi abu kaza.
Haka.
A ce ana so a yi shuka ne a gonaki, sai da aje a roƙe sa cewa to su dan ɗaga mutane kafa a samu a noma abin da za a ci.
To kaji.
Wai har yanayi ya kai ma irin wannan.
Kaji.
Gafata malam. Wanda da su malam suna nan, lallai duk abin da su shirya, kuma dama sun daɗe da wannan hadafi na sanya wannan ƙasa tamu a cikin irin wannan yanayi, amma albarkacin su malam da kuma tona asirin waɗannan makiya namu da suke yi, har ya zamto al'amarin bai yi ba sai bayan lokacin da ba su malam ɗin.
Ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa. Wato gafata malam, wani abin da ya faru na batun cewa an kama Nnamdi Kanu, to ni sai nake tambayar kaina cewa wai shin mun ji an ce a wata ƙasa aka kama shi. To wannan akwai abubuwan lura guda biyu.
Ɗayan biyu, gaskiya.
Na ce shin dama ana iya kama mutum ashe dama ba tare da an zubar da jini ba?
Shi ne fa.
Amma shi ne aka je aka kama malam, aka kashe mutane birjik bila adadin, a ƙona.
a kashe mutane, a ƙona, Yanda ka san yaƙi ƙasa da ƙasa, ga
Ashe dama za a iya. To in ma kaddara mutum ya ce cewa kila jami'an tsaron wata ƙasa ce misali suka kama shi suka damƙa wa jami'an tsaron Najeriya.
To sun nuna wa jami'an tsaron Najeriya ga yadda ake yi. Ashe cewa ku hankalinku ya fi wada gajarta.
Ake aiki. Gaskiya ne.
Saboda ku in kun je kamu kashe mutane kuke yi.
Kuma abin mamaki ga ta malam.
Ku ƙona.
Eh, kaga wannan kamar yadda ku faɗa, in ya zamto ba su san hakan ba ne, kaga an aje musu, an musu ishara.
An musu ishara.
Saboda kaga lokacin da za su kama su Malam Hafizahullah, me ya sanya kila kamar lokacin da suke cewa wasu sun yi laifi, ashe yakan iya yiwuwa kila in mutum ya yi laifi shi kaɗai a kamo shi wanda ya yi laifin ba tare da an zo an kashe mutum 1000 ba.
Su waɗanda aka kashe ɗin can, tsakani da Allah, da wane laifi? Bi ayyi dhanbin qutilat.
Qutilat.
Dan Allah, su menene laifinsu?
Gaskiya. Duk dai an yi kakale-kakalen da sharrukan da za a yi, an tara hanya, an yi kaza, wanda ya saba ma hankali a ce wannan ya zama dalili da ya sa a kashe mutum sama da 1000, a ƙona, a birne 300 da wani abu a rami guda.
To kullum masu gudanarwa a ƙasarmu za ga su iya yaren da suka iya shine yaren Kisa.
kisa. Gaskiya. Harbi, ɗauri.
A kashe, A harbe, a kashe, a harbe, shikenan. Yaren da ya iya kenan. To wannan ba yaren mantiki ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan Ya ahsantum.
Yaren wanda ya gaza ne. Sosai kuwa.
Yaren wanda ya gaza kuma yaren rashin hankali. Saboda me? Ko wanda bai je makaranta ba, wanda bai iya tunani ba, Kowane dabba ma zai iya wannan.
Gaskiya. Sosai kuwa.
Amma in kaga ana sa hikima da basira, Aiki ne na ilimi.
Aiki ne na ilimi. Gaskiya ne.
Aiki ne na ilimi.
Sosai kuwa, da hankali.
Da hankali. Shine zai ce to in an yi kaza,
ya ai abu kaza ya faru.
Yawa, tunda kaza ya faru, ya aka kaza ya faru, to tunda kaza har ya faru, to lalle dalili kaza ne sai samar da shi.
Akwai dalili.
Saboda to ya za a yi Magance kaza.
a magance.
To
Ko don kada abu kaza ya faru.
Kaza da wasu lissafe lissafe na hankali. To wannan aikin me?
Gaskiya, hankali da ilimi.
Aikin hankali ne, ilimi.
Gaskiya.
Amma aikin duka,
Kisa, ɗauri.
Kisa, wannan kowane wawa, kowane soko, ko babu training, ko ba a koya mutum ba, zai iya yi.
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya malam, ko a dabbobi ma, ba kowane dabba ne yake kashewa ba. Da dama daga cikin dabbobi an san su da tausayi, an san su da jin kan junansu.
Shi yasa ko da ma abun mu kiyasi ne, kiyasi mai kyau amma.
Sosai kuwa.
Ba wanda aka naɗin ba.
Sosai kuwa.
To za mu ga cewa dubi irin tarbiyyar da ake yi wa mutane da duka da kuma tarbiyyar da ake yi wa mutane da hikima cikin ilimi da hankali. Za ka ga a ƙasashen da suka san mutuncin ɗan adam, za ka ga ba da duka suke yin tarbiyya ba.
Mutunci. Gaskiya ne. Ko kaɗan.
Amma har yau ƙasar mu, malam, yanzun nan yaro ba a gama yaye shi ba, ko kuma kwanan aka yaye shi nan Fawu kawai, ko kuma iya baya ka ji fawu an kwaɗe shi.
Babbage shi. Subhanallah. Wanda bai san komai ba.
Ko kuma ka ji an daka masa wani uban tsawa sai ya gigita, ya rasa inda ya sa gaba.
Ko ga gafata malam, jami'in tsaro da ya kamata ya ba da kariya, kaga akan naira 50 ko 100 ya sa bindiga ya harbi. To insha Allah, gafata malam, an nemi ishara cewa lokaci yayi da za mu kulla hutu na ɗan gajeren lokaci. To muna godiya, Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya.
Insha Allah. Amin, insha Allah.
To masu kallo, da fatan dai kuna tare da mu kuma kuna bibiyar mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky. Lokaci yayi da za mu bulla hutu na ɗan gajeren lokaci. Insha Allah ta'ala idan mu dawo za mu ɗora muku daga inda mu tsaya, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky. Kuma kamar yadda mu ba ku haƙuri cewa lokaci yayi da mu bulla hutu na ɗan gajeren lokaci, kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu gayyaci barista Haruna Magashi da insha Allah za mu tattauna da shi dangane da shari'an, yadda shari'a ta wakana kenan a 'yan kwanakin nan da suka gabata. To amma insha Allah kafin mu je ga ko mu je ga a haɗa mu da su da shi barista ɗin, insha Allah gafarta malam, za mu sake dai waiwayowa zuwa gare ku insha Allah.
To Malam Shafi'u, muna cikin magana sai lokaci mana halin nasa.
Na'am, eh, haka ne sosai kuwa.
Na'am. To ina magana ne akan cewa idan muka duba tarbiyyar Ƙasarmu Najeriya Abin takaici sosai sosai, saboda kawai an taso kawai ba san yin tarbiyya cikin hikima da hankali da ilimi ba, sai zamanto
Gaskiya ne. Abin babu kyau. Subhanallah. Ta hanyar duka, kisa, Kamu, ɗauri.
ta hanyar duka ne. Yawa azabtar.
Subhanallah.
Shine ba a san cewa misali akwai waɗansu dabarbari da za a iya saita tunanin yaro ya taso a haka har ya zama mutum ba tare da an azabtar da shi ba.
Sosai kuwa. Duka ba tare da amfani da wancan hanyar ba.
Ba tare da Yawa.
Gaskiya ne.
To sai zamanto, amma za ka ga cewa waɗansu ƙasashen da suka san mutuncin ɗan adam, za ka ga cewa to an ɗauka cewa ɗan adam mutum ne mai ƙima, mai daraja, wanda ya cancanci a yi tattalinsa.
Sosai kuwa. Gaskiya ne. A kiyaye mutuncin shi.
Yawwa, a kiyaye mutuncinsa, ya zamanto a lallaɓa shi.
Na'am. To gafarta malam, ana min ishara cewa barista na tare da mu a daidai wannan lokaci.
Masha Allah.
To barista, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci.
Alaikum salam, barka dai.
To masha Allah, da fatan an wuni lafiya, muna yi muku barka da kasancewa da mu.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Na'am. To barista, mu da masu kallo baki ɗaya muna nan dai muna saurara domin mu ji yanda shari'an su Malam Hafizahullah ta wakana 'yan kwanakin nan da suka gabata.
Na'am. To tun kafin a tafi hutun yajin aiki da ma'aikatan shari'a suka yi, dama su lauyoyin gwamnati sun kawo shaidun, sun kawo shaida na ƙarshe, shaidan su na 15, ya kuma ba da shaida. To a shari'a irin wannan, a ƙa'ida, a tsari na shari'a, idan mai gabatar da ƙara ya fara ya kammala kawo shaidunsa, To shi wanda ake tuhuma ko ɓangaren lauyoyinsa suna da zaɓi guda biyu.
Shaidu.
Za su iya cewa za su buɗe kariya, su kawo shaidun kariya. Idan suka gama kawowa, sai a gabatar da jawabai, sannan sai a bari alkali ya hukunci. Zaɓi na biyu, za su iya nazari su ce ai waɗannan shaidun da aka kawo gaba ɗayansu ba su isa a kama wanda ake tuhuma da laifi ba. Don haka sai su yi amfani da wannan dama a wannan lokaci su nemi kotu ta kori shari'ar, a saki wanda ake tuhuma. Shine a turance ake kira no case submission. Ma'ana babu ma case kenan gaba ɗaya. To bayan gabatar da shaidun gwamnati da nazarin bayanan da suka yi, sai lauyoyin Malam Zakzaki a ƙarƙashin jagorancin Femi Falana suka ɗauki wannan zaɓi na biyu ɗin.
Na biyu. Shi no case submission kenan.
Cewa Eh, no case submission. Ma'ana duk shaidun da suka gabatar guda 15 ɗin nan, babu wanda ya isa a kama Malam Zakzaki da Malama Zina da laifukan da ake tuhumar su. Don haka babu buƙatar masu shigar da kariya.
Sosai kuwa.
To an yi rubutu ake yi shi no case submission ɗin, an gabatar da rubutun nasa. Bayan an dawo daga yajin aikin ma'aikatan shari'a, mun gabatar da shi wannan rubutaccen no case submission ɗin ga kotu, an kuma ba lauyoyin gwamnati kwafi. To bayan sun yi nazari, su kuma sai suka ba da martaninsu, duk da yake sun bayar a ƙwararren lokaci, sun bayar ran Laraba ne, bayan kuma ranar Alhamis za a shiga kotu. To bayan da suka bayar, muka yi nazari, to muna da dama ta mu yi martani na ƙarshe. Martanin da in mun yi, su kuma ba su da damar yi. To don haka sai aka raba dare aka yi nazarin duk amsar da suka bayar, aka rubuta martani na ƙarshe. Da safe aka je gaban kotu aka mika. To lauyoyin da suka gabatar da no case submission, lauyoyin malam kenan, dama su ne za su fara jawabi. Sun yi jawabi game da ƙarin haske kenan akan takardu guda biyu kenan da suka bayar. Sannan bayan nan sai shi lauyoyin gwamnati ƙarƙashin jagorancin Dari Bayero su kuma suka yi nasu takaitaccen jawabi, tun da komai an yi shi a rubuce, dan ƙarin haske ne. To bayan an yi wannan, kowa ya kammala jawabansa, ga rubutacce ga kuma da aka yi a baki, sai alkali ya sa ranar 28 domin ya yi hukunci akan wannan no case submission.
Submission.
Hukuncinsa zai zama mai cikin guda biyu ne. Zai iya cewa yanzu ya yi hukunci cewa wannan maganar da muka faɗa cewa shaidu ba su isa a kama malam da laifi ba, zai iya cewa a'a, shi a yanda ya karanta bayanan shaidun da kuma jawabanmu, yana ganin Akwai buƙatar Malam Zakzaki da Malama Zina su zo su shigar da kariya. Don haka sai a buɗe kes ɗin a ci gaba da shari'a, a saurari shaidun kariya waɗanda za su kare su malam kenan. A kafa ta biyu kuma zai iya dubawa, idan ya duba zai ce ya yadda da roƙon da lauyoyin waɗanda ake tuhuma suka yi cewa duk waɗannan shaidu da aka gabatar ba su kai a kama Malam Zakzaki da Malama Zina da laifi ko guda ɗaya ba. Don haka ya yi hukunci cewa ya tabbatar da wannan no case submission ɗin, don haka ya kori shari'ar gaba ɗaya kuma ya sallami su malam. To wannan shine hukuncin da za a yi, zai zama cikin guda biyu, ko dai ya kawo ƙarshen shari'ar gaba ɗaya ko kuma a ci gaba da shari'a ɗin. To shine abin da ya faru a kotu da kuma abin da zai faru idan an dawo ranar wannan hukunci ran 28 ga watan Julai kenan, wanda a lissafi ya dace da zai dace da ranar Gadir insha Allah.
Jayyid. To barista, shi wannan ko hanyoyi da ku yi bayani guda biyu din haka, mu ɗauki ta wancan hanya ta no case submission din, idan ya zamto kaman abin nan da kuka gabatar, wanda a gabatar a rubuce da kuma wanda ai ma'ana ta hanyar bayani kenan. To idan ya zamto har alkali ya amsa da wannan cewa eh lallai bayanin ku haka ne, kuma waɗannan dalilai da aka kawo a wancan ɓangaren da ake abin nan kenan, ɓangaren wanda suke karan su malam ko abin da ya kama da haka, to shin zai zamto daga nan an rufe shari'an kenan, hukunci kawai zai zama an yi wa su malam an sake su, koko dai akwai wasu abubuwan da kuma za su daɗa biyo baya?
Idan har ya gamsu da jawaban lauyoyin malam, to daga nan shari'a ta kare kenan. Zai yi hukunci akan cewa babu shaidan da ya kama Malam Zakzaki da laifi, ba shaidan da ya kama Malama Zina da laifi, don haka ya sallame su ya kuma rufe shari'ar gaba ɗaya.
Na. To barista, dangane da abubuwa da su faru a baya, musamman shari'o'i daban-daban ɗaya bayan ɗaya na 'yan uwa, wanda kuma kusan kowanne a ciki akan wanke 'yan uwa ɗin da cewa lallai ba su da laifi, ba su da abin da ake zargin su, tunda dama zargi ne bai tabbata ba. To kuma kamar yadda dama karan an shigar da ita ne a da unwanin cewa shi malam shi ya tunzura ko abin da ya kama da haka. To shin kuna ganin waɗancan ƙara da asallama ta yan uwa zai zamto tana da alaƙa da wannan, koko zai zamto kowanne mai zaman kanta ne?
Eh, lalle mun yi amfani da wannan ƙara da aka sallama yan uwa, tunda an ce yan uwan su ne suka aikata laifuffuka, shi kuma malam shi ne tunzura su. To dole ne dama za mu yi amfani da wannan mu fito da tanade-tanaden shari'a cewa tunda su waɗanda aka ce ma sun aikata laifin, kotu ta ce ba su aikata wani laifi ba. To a yi amfani da wannan a tabbatar da cewa malam bai tunzura kowa ya aikata laifi ba kenan. Wannan yana cikin abubuwan da muka gabatar gaban kotu a cikin jawaban no case submission din.
Na'am. To barista, dangane da shi wannan no case submission, idan ya zamto al'amari din da ya tabbata kuma alkali ya yi na'am da wannan bayani naku, to ya kuke gani dangane da irin haƙoƙi na su malam da atake? Shin akwai tunanin cewa za a iya shigar da wasu ƙararrakin kenan na bibiyan haƙoƙin su malam da danne musu haƙƙin da aka yi, ko dai zai zamto shi kenan dai shari'an ta tsaya daga nan kenan?
Eh, wannan yana hannun malam. Shi ne zai yanke cewa za a nemi haƙƙi kaza, za a nemi haƙƙi kaza, za a nemi haƙƙi kaza, ko kuma ya ce a ƙyale ba sai an nema ba. Duk abin da malam ya ce shi lauyoyi za su yi amfani da shi. Sai dai akwai neman haƙƙoƙi waɗanda already dama malam ya ce za a yi. Kamar misali a gawawwakin yan uwa da aka binne a Mando, malam ya ce za a bi kes ɗinsu a international court. Da kuma yan uwan da aka kashe musu dangi da waɗanda aka kashe musu iyaye, su ma already malam ya faɗa cewa dukkanin ɗan uwan da ya rasa wani abu to za a bi haƙƙinsa. To sai idan Allah ya nufa mun samu hukunci, malam ya fito, shi zai tabbatar da waɗanda za a bi kadinsu da shari'o'in da za a shigar da kuma matakan duk da za a ɗauka, tunda suna hannunsa, shi ne yake da magana a kansu.
Na'am. To barista, tambaya ta gaba dangane da abin da ya shafi yan uwa, wannan kisa da ai da ƙonawa da duk abin da ya faru na waɗannan waƙoƙi wanda kuma sun faru a wurare da dama a nan Zaria ɗin, a Husainiya da kuma gidan malam da wasu wurare.
Shin wannan ita shari'a din zai zamto ta yi shamule ko hadda waɗancan ne, koko a'a, wancan fayil wani fayil ne mai zaman kanshi wanda idan an kammala wannan shari'an zai zamto kuma an dubi irin kisa na 'yan uwa da a yi musu, an shiga wata shari'an, koko ta su malam ɗin tana da alaka da wancan ta su 'yan uwa ɗin haka?
A lalle shari'a ce daban, ba ɗaya take da wannan mutum da idan wannan muka samu hukunci an rufe ta kenan gaba ɗaya, sai kuma a shiga bibiyar daga record ɗin da ake da su da bayanan 'yan uwa, kuma su wane ne ya dace a shigar da shari'a. Kaman idan akwai ɗan uwa, misali mu ce Malam Muhammad, an kashe masa mahaifinsa, to za a shigar da ƙararsa ne shi kaɗai. Idan kuma akwai Malam Hussaini, shi kuma an kashe masa ɗansa, to za a shigar da ƙararsa ne ita shi kaɗai. So ba wai za a gwama 'yan uwa gaba ɗaya a shigar da ƙara guda ɗaya ba ne. Duk inda ake da wani al'amari na rashi ko abin bibiya haƙƙi dai, za a shigar da ƙara ne a kansa. Don haka za ta iya yiwuwa ƙararraki da yawa ne za a shigar, ba wai guda ɗaya ko 'yan kalilan ba.
Na'am. To barista, daga ƙarshe, dangane da su masu gudanarwa a wannan ƙasa, a matsayinku na masana a dokoki, wani irin kira za ku yi a dunkule, musamman tunda ka ga batun shi ƙara da abubuwa ba wai so ake yi ba? To wani irin kira za ku yi ga al'umma domin ya zamto ana kiyaye dokoki ɗin, kuma duk mutumin da ya zamto ba ya taka doka ba, yana gudanar da abubuwa wanda doka kuma ta bashi wannan dama ɗin, ya zamto an kiyaye, an girmama shi a matsayin shi na ɗan ƙasa, kuma an girmama doka? Wani irin kira za ku yi ga dukkanin ɓangarori baki ɗaya?
To, su dai jami'an tsaro ba jin kira suke yi ba. Abinda suka ɗauka wa kansu, abinda zai ba su zai gamsar da su a wani ɗan lokaci kawai shi suke yi, ba sa kallon gaba, ba sa kallon ƙarshen mulkin su. Amma dai duk da haka za mu faɗa musu cewa abinda aka ɗora su amana ce aka ba su, su kiyaye haƙƙoƙin mutane, su kiyaye rayukansu da sauran al'amura. Don haka ya dace ko da a ce ba za su bi dokar Allah ba, sun ce za su bi constitution, to su riƙe tsarin da constitution ɗin ya zo da su. Tunda a constitution ɗin akwai kare haƙƙoƙin bil'adama, to su tsaya ma akan constitution ɗin, ya zai ɗan wadatar da su a nan duniya. Saboda duk takamar da suke ta mulki, idan lokaci ne zai zo ya wuce. Idan lokaci ya wuce kuma, duk wanda yake da hannu a wani al'amari to ba zai tsira ba. Za a nemi haƙƙi a kansa, kowane ne shi.
Na'am, gaskiya ne.
Su kuma al'ummar gari, kiran da za mu yi musu shine kar su sa hannu a cikin zalunci. Lokacin da aka yi waƙi a Zaria shekara kusan 6 da suka wuce, mutanen gari an samu da yawa daga jikinsu sun goyi bayan ta'addancin da sojoji suka yi da goyon baya da murna da sauransu. Amma su waɗannan mutanen yanzu dai gashi nan rayuwar ta yi musu kunci, babu a tattalin arziki ya rushe, dukkan al'amuran rayuwa sun yi wahala, ga kuma yawan kashe-kashe da sace-sacen mutane da rushe-rushen gidajensu wanda ba wanda ya bari. To don haka sai su yi nazari cewa goyon bayan zalunci bai taɓa zama riba ba. Duk wanda ya wannan to zai girbi abin a gaba, ko a nan duniya ko kuma ranar kiyama. Don haka a kan su goyi bayan mai zalunci kawai saboda yana mulki, gara ma su yi shiru da bakin su, ba su goyi bayan kowa ba. Saboda ko ba komai dai, in aka je gaban Allah kuma, duk wanda ya goyi bayan wani to za su tashi tare da shi. Kamar yadda Allah ya faɗa, wallahu la yahdil qawma zalimina, Allah baya shiryar da qaumar zalimina, ba shi azzalimin ba ne kawai, kamar yadda za a iya samun bahasi wajen malamai. Al'ummar da suka yi zalunci, in aka goya masa baya, to da shi azzalimin da wanda ya goya baya duk gaba ɗaya Allah zai musu hukunci iri ɗaya ne. To wannan dai shine kiran da za a yi.
Na'am. To barista, muna dai neman afuwa, insha Allah zai zamto tambaya ta ƙarshe kenan dangane da wannan kama karya da kusan zamu ce a irin wannan ƙasa tamu, da mutum ya ɗan ji shi da wani abu na matsayi ko abin da ya kama da haka, a maimakon ya ɗauki kanshi a matsayin mai yi wa al'umma hidima, sai ga ya samu dama da kila zai iya taka duk wanda ya ga dama ko ya kashe ko abin da ya kama da haka. To me yake jawo irin wannan yanayi na rashin girmama dokoki a wannan ƙasa tamu, tare da cewa a wasu ƙasashen muna ganin cewa al'umma ɗin suna kiyaye dokoki ɗin, kuma ta haka ya zamto kowa yake zama a cikin lafiya kenan da aminci?
Na'am, a nawa hasashen abin da ke ja wannan shine dai zalunci wanda aka daɗe ana yi. Watakila mutum tun yana ƙarami, tun bai zama kowa ba, dama ana ta zalunta, yana cikin ƙasa, yana garinsu, yana jiharsa, ana ta zalunta, ana ta zalunta, sai ya samu dama shi ma sai ya je sama. To wanda ya je saman nan kuma sai shedan sai ya ribaci zuciyarsa cewa yanzu ne lokacin da zai murmure akan zaluncin da aka yi masa a baya. To a madadin ya duba halin da ya shiga, ya duba al'ummar da ke kasansa, kawai sai ya ɗauka cewa dama ce ta ya warware, ya murmure daga abubuwan da aka yi masa.
Ya yi ƙoƙarin kawo gyara.
Don haka shi ma sai ya ɗora abin da aka yi ta yi shekarun baya tun yana ƙarami, shi ma sai ya ɗora akan wannan. Sai ya zamana yana ɗaukaka kansa ne, yana danne na ƙasa da shi ta hanyar zalunci. So abin da ya dace dai al'umma su duba shine su duba matsayin da suke kai a yanzu. Idan Allah ya kawo musu ɗaukaka, to ba an ba su ne don su arzuta kansu ko su zalunci na ƙasansu ba, an ba su ne su yi wa al'umma aiki. Don haka sai a duba na ƙasan da kuma a duba cewa duk abin da ake dai a duniyan nan lokacin mutum zai kare, sannan kuma rayuwar ma gaba ɗaya za ta kare, kuma za a je lahira, kowa zai yi bahasin rayuwar da ya gabatar a duniya.
Sosai kuwa.
Wannan shi ne.
To muna godiya sosai barista, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Madalla.
Na wannan lokaci da ku ba mu, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya.
Ilahi madalla.
Na'am. To gafata malam, kun ji dai da tattaunawan tamu ta wakana da barista, kuma lallai barista ya fito da abubuwa da daman gaske a wannan bayanai nashi. To insha Allah da yake muna da sauran 'yan mintuna haka, za mu sake waiwayowa zuwa gare ku domin an samu dama insha Allah da za a kammala wasu abubuwa ɗin, ko da dai ba duka ba.
Haka. To insha Allah muna godiya ta musamman ga barista Haruna Magashi, Allah ta'ala ya saka masa da mafificin alkhairin duniya da lahira. Sosai wannan abin da barista ya gabatar nukɗoɗi ne masu matuƙar muhimmancin gaske.
Wannan haka yake.
Allah ya saka masa da alkhairi. Daga cikin abubuwan da barista ya taɓo, akwai abin da in mun lura abin a ɗauki darussa ne.
Gaskiya.
Kamar wannan nukɗa ta ƙarshe.
Insha Allah zai muna da minti 8 dai haka insha Allah.
Na'am.
Na'am.
Wannan nukɗa ta ƙarshe da kuma masa tambaya nan ta ƙarshe.
Na'am.
Cewa me yake jawo wannan, to bisa hasashen sa ya kawo wasu abubuwa.
Gaskiya ne.
To ba shakka in mutum ya duba da mai ganin zai ga cewa ko ba komai, ko da akwai waɗansu abubuwan, to wannan ma nukɗan da ya kawo iya tana da tasirin gaske. Alal misali, za ga abin da ake cewa seniority a makaranta.
A makaranta sosai kuwa. Sosai kuwa.
Za ga cewa mutum saboda yanzu shi ɗan aji 4 ne, to yanzu yauwa, wancan kuma ɗan aji 1 ne, to zai zalunce shi yadda ya
ya kai Tawa. Shi ma ɗan aji ɗin nan sai kullum fatan shi Allah ya kai shi wannan matsayi ɗin.
Yawwa, shi kenan.
Subhanallah. Shi ma ya zama wani na ƙarƙashin shi.
Ƙwarai kuwa. Ɗan aji 5 yana ga cewa ai ɗan aji 3, ɗan aji 4 ai
Ƙasa yake da shi.
Ƙasa yake da shi, saboda dole ya zalunce shi.
Subhanallah.
Ballantana ɗan aji 6 wai? Yawwa. To ka
Wato shi gafata malam, shi hanya dangane da abin da ya shafi kawo gyara da kuma maganin zalunci ɗin.
Haka.
Wato ba ya keɓantu da wasu ne ban da wasu ba. Wato tun daga ƙasa har zuwa sama.
Al'ummar ce tun daga juzur ɗin ne ai.
Ake buƙatar ya zamto an yi ƙoƙarin ɗabbaka da kuma aikata wannan adalci ɗin a aikace.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ha, to saboda ga wani misali yaro ne mai rauni, misali ɗan aji 1 yanzun nan ya zo shi JS1. Bai shekara 1 da zuwansa makarantar, yanzu ya zama ɗan JS2 misali.
Sosai kuwa.
Sai ga ka babba da kai, ka fi shi ƙarfi, ka fi shi karatu, ka fi shi sanin ya kamata, ka fi shi sanin cikin makarantar.
Sosai kuwa. Sosai. Allah.
Amma ka ce sai ya ji ya ɗebo maka ruwa a dole, ko yana so ko baya so.
Subhanallah.
Ka ce sai ya maka wanki a dole. Ka ce sai ya maka guga a dole.
Subhanallah.
Ka sa shi haka kawai ma, kawai haka kawai ma bisa zalunci kawai, ba ma wai dan kana buƙata ba. A'a, kawai ka ce kawai ku zo.
Wai, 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 wai.
Kama kunnuwanku. Ku yi tsallen kwaɗo.
To gafata malam, shi dangane da wannan al'amari ɗin, ba ku ganin cewa akwai ƙila malamai su ma sun taka rawa a wannan ɓangare ɗin ta hanyar rashin gaya ma al'umma gaskiya?
Ku yi kaza. Haka. I mana.
Za ga al'umma musamman wanda su suke kaiwa ga Samun mulki din ko abin da ya kama da haka.
Haka.
Malamai din ba su nusashe da su cewa wannan wata amana ce da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayar a hannunku, ko kuma masu yin hidima ne, ba wai ku ana buƙatan ku zo ku sallada akan mutane ne sai abin da ku ga dama ku yi ba. Ba ganin wannan zai taimaka kila wajen kawo gyara da malaman zai zamto suna fito suna yin aikin da ya kamata na faɗin gaskiya ɗin?
Gafata malam, ai su malaman ne ba su amsa sunan malamai ba.
Subhanallah.
Gaskiyar magana. Abin da malinta take daban, abin da suke yi daban.
Sun ari rigar malintan ne kawai.
Gaskiyar magana. Yawwa. Cikin 'yan kwanakin nan na ga waɗansu kilif guda biyu na malaman wata ƙungiya.
To fa.
Ƙungiyar kuma da take alakanta kanta da addini.
Wai.
Tana ga kila ma tana ganin cewa ma ta fi kowa addini.
Wai wai wai.
Eh, ita za ta kawar da dukkan to sai na ga wani daga cikin manya-manyan malaman
Na.
ya je ya ce ga su a Abuja.
To fa.
Su suna yanzu suna wajen wane, wato wasu ya faɗi title ɗinsa. Yawwa, ya riƙa masa bambaɗanci.
Wai.
Allah ya ƙara ma girma, Allah ya ƙara ma imani, kaza kaza kaza. Ai ku ne kaza, kaza, shi kenan, shi kenan.
Kawai saboda mujarradin mutum yana so a cika mashi aljihu, ba zai tsaya ya faɗi gaskiya ba.
To sai ga shugaban na koli shi ma a wani clip na daban yana cewa ai wani, oh, ai Allah ja zamanin wani, ga mu Abuja, Allah ja zamanin ka, ka sha farar wani farar riga, ka sha farar shadda, ka sha ga farar mota, ga kaza ga kaza ga kaza, Allah ma menene menene wane ne wanda in kauce sai dai a ce sarki menene ba malami, wai malami ne.
Wanda su malamai su ya kamata a ce suna da mutunci, suna da girma, abin girmamawan al'umma, ba wai su je su rinka wulakantar da wannan malanta din, suna ɗaukan abin a matsayin hanya ta yin bara ba.
Wake wannan bambaɗancin dan Allah. To idan ya zamanto misali malami yana sa rai na abin duniya daga masu gudanarwa, to kana tsammanin zai faɗi gaskiya?
Ina fa, da ya karɓa shi kenan.
Yawwa, sai ya ma ta malam ɗin sai ma ya karkata ya ga ta in ta ina azzalimi zai zubar da yawu, sai ya ce dama ta nan Allah ya ce a zubar.
Allah akbar. Saboda da shi tunda za a cika mishi aljihu, tunanin shi kuma duk ranar da ya fito ya faɗi gaskiya, to dan abin da suke shigowa shi kenan.
To ta wani malami an ce ya yi magana a kan family planning.
To fa.
Shikenan sai ya hau wannan Yawa, mimbari.
Mimbari.
To shi an ce dai zai yi magana a kai ne. To shi sai bayan ya hau
Ana so ya faɗakar da al'umma su yi ne.
Sai ya ruɗe cewa wai yanzu ana so ya shawwaka mutane, wato ya sa mutane su yi ne, ko ana so a kwaɓa mutane daga yi ne.
Wato kaga shi ba ruwan shi da cewa abin addini ya yarda da shi ko bai yarda ba.
A'a.
In bai yarda da shi ba ya hani da shi, in ya yarda da shi ya umarni da shi.
shine
A abin da ake so nan za a juya shi kenan.
To sai da ya kuskus ya tambaya.
Me ake so yi?
To yallaɓai, me ake so a yi? Haramtawa ake so a yi ko kuma halastawa?
Subhanallah.
Yau don kowanne ce akwai hadisi, akwai ayoyi suna nan a aljihunsa kawai. Kawai ya san yadda zai yi haka ya mummurɗa kawai ya ce ai gashi.
Ya abin
In haramtawa ake so a yi, zai iya haramtawa. In halastawa ake so ya yi, zai iya yi.
To kaga wannan ina batun amana da Allah ta'ala ya dora a hannu.
Kaga ai in dai abin gaske ɗaya ne ko eh ko a'a ne ko.
Subhanallah. Gaskiya.
To malaman ne ba su amsa sunan malamai ba, gaskiyar magana.
Gaskiya.
Saboda malamai an san su da irshadi ne.
Sosai kuwa.
Su da gaske malamai magada annabawa ne.
Annabawa ne. Gaskiya ne.
Ba suna bin sarakuna ba ne.
Gaskiya ne.
Ba suna bin mai gudanarwa ba ne. A'a, suna yi masa irshadi ne.
Gaskiya ne. Su nuna mishi abin da Allah ya umarni da shi.
Ko In ya bi, masha Allah, in bai bi ba su fanɗare masa.
Sosai kuwa.
Dama aikin malami shine irshadi, shiryarwa, nusarwa.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
To a yayin da ya zama akasin haka, ba fata.
Ba fata.
Saboda haka da a ce malamai na Allah ne suka nusar da masu tafiya, za a yi abu na gaske, abin da ya kamata.
Gaskiya.
Kuma hatta malamai misali da suke zuwa irin bikin yaye ɗalibai misali, da a ce sun je bikin yaye ɗalibai sukan yi musu wannan jawabin ne su nusar da su abin da ya kamata.
Sukan yi musu wannan jawabin. Gaskiya ne. Sosai kuwa.
To da za a samu raguwa Daga wannan iya yin irin zaluncin da ake yi na sama iya ta zaluntar na ƙasa. Za a samu ragi.
Gaskiya.
Amma misali kawai zai je ne kawai ya yi ta faganniya, kawai ya bugi can bugi nan, kawai shikenan, a yi ɗan dararraku kawai a sha abin sha a tashi a yi shikenan.
Kuma gafata malam, wannan ya taimaka. Sannan babban abubuwan da ke kwakwalen mutanenmu, gani suke yi shi kaman addini bai da alaka da abin da ya shafi boko. Saboda haka in mutum ya yi boko ya zo ya hau matsayin shi da sauran, sai abin da ya ga dama yi, wanda al'amarin ba haka ba ne.
Sam.
Dukkanin su wasu hanyoyi ne wanda in mutum ya yi aikin da ya dace, ya bi Allah ta wannan hanya ɗin, zai samu dacewa.
Ƙwarai da gaske.
Idan kuma har ya zamto bai bi Allah ba, zai samu mummunan sakamako.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Lallai kwakwalen mutanen mu haka yake. To akwai buƙatar ya zamanto al'umma ta fahimci cewa addini yana da dauri a kowace fuska.
Kowane ɓangare na rayuwar Sosai kuwa.
Kowane ɓangare na rayuwar mutum. Addini yana da ta cewa a kai.
Gaskiya.
Ba wani wajen da ya zama misali sai addini sai kama hannu ya ce, "A wannan shashagalinka."
Na bar mu wani ɓangare.
Eh, a kowanne abu akwai abin da addini ya ce a yi.
Kuma ya zo da mafita.
Har cewa misali ko huta ko shakata. To akwai wannan, to shi addinin akwai abin da
Hatta yanda zaka sha ruwa ya koya maka ya zaka yi.
Komai. Komai.
To gafata malam, muna godiya sosai. Ana yi mun ishara dai da cewa lokaci yayi da za mu sake komawa hutu na ɗan gajeren lokaci ɗin insha Allah.
Masha Allah. To masha Allah. To masha Allah.
To masu kallo, da fatan kuna tare da mu kuma kuna jin daɗin wannan shiri da muke kawo muku a daidai wannan lokaci. To insha Allah lokaci yayi da za mu sake koma hutu na ɗan gajeren lokaci ɗin. Idan mun dawo kuma za mu waiwayo zuwa gare ku domin kuma ku ba da taku gudunmawar. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu da kuma bibiyan mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri da ke zuwa muku daga wannan gidan TV naku na Alwilaya TV Hausa. To akwai sako na dan uwa Rabi'u Buhari daga Funtua yake cewa assalamu alaikum a Alwilaya TV. Na'am, to akwai wani wanda yake kira akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Afuwan, wa ke magana?
Malam Shafi'u.
To Malam Muhammad Al-Amin, barka da wannan lokaci.
Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzo.
Allah sarki. Allah sarki, to barka da warhaka.
In dai kuna jina kawai a Zoom kuna jina.
Na'am, muna jin ka.
Zan ci gaba da bayani.
Na'am.
Muna muku fatan alheri.
To muna godiya sosai.
Yawa, ba na jin ku dai, amma dai gaskiya.
Muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Shafi'u, da Allah ku isar mana da gaisuwa wajen Malam Ahmad.
To insha Allah, insha Allah saƙon ku zai isa Malam Muhammad Al-Amin. To muna godiya sosai da wannan gudunmawa da kuka bayar. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam Rabiu a Buhari yake cewa assalamu alaikum. To akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum, ake magana? To da alamu ta yanke. Yake cewa Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, kuma lalle waɗannan mahukunta za su kunyata a idan duniya sosai. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Kamar kullum Kabiru ana haka.
To Malam Kabir ana ka, barka da wannan lokaci.
Insha Allah.
To na'am, Malam Kabir na tare da mu kuwa?
Ina tare da ni rayuwa da
Na'am. To Malam Kabir na jin mu kuwa? Na'am. To Malam Kabiru, muna godiya sosai. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Shafi'u, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuna magana da Hussein Yunus da
Allah sarki, Malam Hussein Yunus, barka da wannan lokaci.
Malam, a gaida mana da abokin aiki Alhaji, sannan kuma Haruna, Allah ya saka da alkhairi.
To insha Allah. To ilahi amin, ilahi amin, Malam Hussein Yunus.
Fatan mu shine Allah ya faranta mana rai da fitowar jagoran harkar musulunci.
Ilahi amin, ilahi amin.
A wannan nahiya tamu.
Ilahi amin.
Sannan kuma wato fitowar wannan bawan Allah, insha Allah lokaci ne, ko su so ko ba su so ba, ko su yarda ko ba su yarda ba, Duk lokaci ya riga yi, ko da shari'a ko ba shari'a, insha Allahu ita dai shari'a rakawa ce da ba da uzuri da kuma cika dukkanin wasu ka'idoji, musamman ma ka'idojinsu na ƙasa da ba sa aiki da su na kundin tsarin mulkin ƙasa da ba sa aiki da shi. Amma ga masu hankali da tunani da adalci, in suna da hankali, in suna bibiyar shari'a nan, sun san cewar gwamnatin Najeriya ba ta da dalili, ba ta da hujja na abin da ta yi wa malam da almajiransa. Amma kunyata ce ta duniya da lahira, da wanda suke rashin adalci da wanda suka aiwatar da abin, in Allah da ba za su daina jin kunya ba. Fatan mu kuma insha Allah, Allah zai cika wa malam burinsa na tabbatuwar addini doron ƙasa.
To insha Allah.
Allah ya haɗa kawukan al'umma musulmi baki ɗaya.
Ilahi amin, Malam Hussein. To muna godiya sosai, Malam Hussein, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma gafata malam, idan ban manta ba dai, ya kamata shi akwai Malam Kabiru an haka wanda ya rashi na mahaifiyansu a 'yan kwanakin nan haka, Allah ta'ala ya mata rasuwa. Saboda haka muna ƙara miƙa ta'aziyyar mu ga wannan bawan Allah da kuma dukkanin iyalan ta baki ɗaya. Allah ta'ala ya rahamshe ta kuma ya ba da haƙurin rashi. Allah ta'ala ya gafarta mata. Na'am. To sako na dan uwa Mar Rabiu Funtuwa yake cewa lalle waɗannan za su kunyata a idon duniya bisa zaluncin waliyin Allah da suka yi, kuma sai sun kwammace ba a haife su ba. Allah ta'ala ya gara wasu Sayyid a lafiya. Sako daga Rabiu Buhari Funtuwa. To Malam Rabiu Buhari, muna godiya sosai da wannan sako naka. Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi. Akwai sako na dan uwa Sa'idu Bomo daga Zaria, yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi'u da abokin aiki. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi kuma ya muku sakayya. A Buhari, ka sakin mana sai da hafizahullah tun kafin lokaci ya ƙure. Na'am, to akwai wani kalla. Assalamu alaikum. Na'am, to afuwan, wake magana? Hello, ana jin mu ko wake magana? To ta yanke. To muna godiya sosai dai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam Sa'idu Bomo kenan daga Zaria, muna godiya da wannan sako naku. Sai sako na dan uwa Abdulwahab Sani yake cewa muna muku fatan alkhairi, Allah ta'ala ya sa a yi lafiya kuma a tashi lafiya. To muna godiya da wannan sako naka, Malam Abdulwahab. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Akwai sako na dan uwa Tahir Ahmad Ibrahim Thakafa yake cewa assalamu alaikum. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, afuwan, wa ke magana?
Sani Ma'azu ke magana.
Allah sarki, Malam Sani Ma'azu, barka da wannan lokaci.
Ya lamura, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, alhamdulillah, ya kwana biyu kuma?
Kuma muna miƙa godiya ga Allah da yake bawa masu gaskiya nasara a kowane jami'i.
Wannan haka yake.
Allah ta'ala kuma ya kasance tare da jagoran mu, ya ƙara masa lafiya da istiqama.
Ilahi amin, ilahi amin.
Mallam Shafi'u, to al'amari na mutumin arewa dai shi kawai abin da za a masa sai dai a masa dogon uzuri kuma a masa addu'a kawai, don gaskiyar magana shi bai gane kansa ba.
Subhanallah.
Bai gane kansa ba gaskiyar magana, saboda idan da mutum
Gaskiya ne.
wanda suka kamace shi da ba shi ya kamata ya yi ba.
Gaskiya ne sosai.
Da ba shi ya kamata ya yi ba gaskiya, saboda su ga baki da al'amarin kiyayya ta riga ta rufe musu ido, sun ma manta da addinin.
Wannan haka yake.
Su ta'addancin ai a tare da su yake, to amma tunda sun ware wani sun mai da shi dan ta'addan, to shikenan yau da gobe za ta nuna waye dan ta'addan.
Sosai ko, wannan haka yake.
Su kuma ta'addanci tun daga farkon su har ya zuwa yanzu shi yake bin su ai.
Allah ya kyauta.
Duk wanda zai ce da kai dan ta'adda ai ya raga maka. Duk mutumin da zai ce baka son manzon Allah ya dawo kuma wannan takwaran ya dawo ya ce da kai dan ta'adda, ai yayi abu da sauƙi.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Amma duk ta'addancin mu da duk abin da muke yi, mu iyayen gidanmu ba sa ce da manzon Allah hasbuna kitabullah. Su kuma iyayen gidansu su suka sunnata musu wannan. Saboda haka duk zagin da za su yi, duk cin mutuncin da za su yi, bai kai wancan wanda iyayen gidansu suka yi ba.
Allah akbar. To muna
Kuma insha Allahul azim sai Allah ya ɗaukaka abin da ba a san ya ɗaukaka insha Allah.
Insha Allah. To muna godiya sosai, Malam Sani Mu'azu. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum, wa ke magana?
Ya lamura, ƙoƙari?
To alhamdulillah.
Ibrahim ne daga Kaduna.
Allah sarki, to barka da wannan lokaci.
Malam ya ƙoƙari, ya jama'a?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To Da dai yanzu ni ma na dawo, yanzu na riski shirin dai.
Allah sarki, Allah sarki.
Amma dai muna fata Allah ya kara ma jagoran mu lafiya.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
To
Allah ya ƙara kaskantar da waɗannan azzalumai zaluncin da suke yi.
Ilahi Ilahi amin, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya tausaya mana, Allah ya tausaya mana.
To ilahi amin, ilahi amin.
Ai malam, al'umma ko in ma sun ƙi bi, mudun masara ya sa su dawo su gane in Allah ya yarda.
Insha Allah, gaskiya ne, ana cikin wani yanayi.
Mudun masara ma ya bi da mutane. Azzalumai banza kawai sun ƙi ganewa, ba tunani. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya.
Subhanallah. To ilahi amin, muna godiya sosai.
Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi a wannan faɗakarwa.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ya kwato mana jagora.
To ilahi amin, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya fahimtar ya ganar da wannan al'umma tamu, ya ba ta ikon dawowa zuwa ga kira wanda yake na gaskiya. To akwai sako na dan uwa Tahir da yake cewa muna godiya sosai dangane da wannan shiri da kuke yi mana kuma muna jin daɗi. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi sakamakon wannan ƙoƙari da kuke yi. To muna godiya sosai Malam Tahir Ahmad, Allah ta'ala kuma ya muku sakayya da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Yunus yake cewa muna godiya sosai da wannan shiri naku da kuke gabatar mana a daidai wannan lokaci. Lallai muna jin daɗi, fatan mu har kullum shine Allah ta'ala ya yi muku sakayya da alkhairi kuma ya kare ku da basira ya ba ku juriya. To muna godiya sosai da wannan sako naka, fatan mu Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya kuma ya bai wasu malam lafiya ya dawo mana da su suna masu ƙoshin lafiya. To gafata malam, kusan dai 'yan sakonnin da suke a hannunmu kenan wanda masu kallo da suke ba da gudunmawarsu, sai kamar ɗazu magana da na ɗauko na mahaifiyan wannan ɗan uwa Malam Kabiru ana haka, wanda har kullum yake ba da gudunmawarsa a wannan ko a cikin shirye-shiryen nan. Fatan mu Allah ta'ala dai ya ƙara rahama da gafara gare ta kuma ya ba su haƙurin rashi da aka yi na mahaifiya. Lallai wani al'amari ne wanda yake mai zafin gaske.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Gaskiya ne. Na'am.
Tare da haka kuma muna roƙon dukkan masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka su karanta mata Fatiha kafa ɗaya da fatan Ubangiji Allah ta'ala ya kai ladan zuwa gare ta.
To ilahi amin.
Da sauran al'ummar musulmi waɗanda suka rasu, muminai da musulmai baki da Ubangiji Allah ta'ala ya gafarta musu. Muna fata Allah ta'ala ya kai ladan zuwa gare ta.
Ilahi amin.
Da kuma mamatan duk wanda ya karanta wannan Fatiha din. Da mamatan mu baki da insha Allah.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Insha Allah.
Muna godiya sosai gafarta malam.
Masha Allah.
Na'am, to akwai wani sako da ya sake shigo mana yanzu. Sako da yake cewa lallai muna jin daɗi kuma muna bibiyan ku a har kullum a cikin waɗannan shirye-shirye naku da kuke kawo mana daga wannan tasha mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Lallai muna tare da ku kuma babu abin da za mu ce muku sai dai mu muku godiya, mu yi muku fatan alkhairi. Allah ta'ala ya kare ku da basira da kuma juriya, ya kwato mana jagoranmu Sayyid Hafizahullah. To muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku da waɗannan gudunmoyi dai da kuke bayarwa a cikin wannan shiri da sauran shirye-shiryen ku baki ɗaya. Kuma mu ma muna farin ciki kuma muna murna na jin shawarwarinku da kuma bayanai na ƙara ƙarfin gwiwa da kuke yi mana. Kuma har kullum muna sauraron bayananku na abubuwa dai, idan akwai wasu abubuwa da suke na gyara, muna marhabin da shawarwarinku ko kuma wasu abubuwan da ya kamata a aiwatar da su ko a gyara su. To muna fatan dai kamar yadda ku saba, Allah ta'ala ya ba ku ikon ku faɗi mana domin ya zamto a tafi tare kuma a gyaggyara abubuwa ɗin dai. Kuma muna ƙara fatan Allah ta'ala ya tara mu ya haɗa mu cikin ladan baki ɗaya. Na'am, to akwai wani saƙo shin yake cewa na Ummul Hassan, take cewa lallai muna godiya sosai na wannan shirin da kuke gabatar mana a daidai wannan lokaci, kuma lallai yana ɗebe mana kewa, sai mu ji kamar su malam suna tare da mu ne a wannan lokaci ɗin da za mu ji ana tattaunawa irin abubuwan da aka yi musu. To Ummul Hassan, muna godiya sosai na wannan bayanai naki da kuma wannan ƙara bayani na ƙara ƙarfin gwiwa da kuke yi mana da wannan gudunmawoyi da kuke bamu a cikin wannan shiri da sauran shirye-shiryen mu baki ɗaya. Allah ta'ala ya yi maku sakayya da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya.
To gafata malam, waɗannan su ne dai 'yan saƙonnin da suke hannunmu. Ba mu sani ba ko akwai 'yan wasu ƙarin bayanai ɗin wanda za a yi amfani da waɗannan 'yan mintuna ɗin, insha Allahu, ya zamto an domin mu ƙari kenan mu da masu kallo baki ɗaya.
To, godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka aiko saƙonni da kuma waɗanda suka bugo waya. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi.
Ilahi amin, ilahi amin.
To, Malam Shafi'u, za mu so a ce mun yi kira na musamman ga dukkan ita al'umma ɗin ta ƙara dubi da idon basira, ta kalli irin zaluncin da ake wannan bawan Allah Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Su sani cewa Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah ba iya na 'yan uwa ba ne kaɗai. Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah ba iya na danginsa ba ne.
Gaskiya. Ba iya na ƙasar Najeriya ba ne ma.
Ba iya na Najeriya ba ne.
Gaskiya.
Ba iya na 'yan biraza ba ne da wata ibarar. Yawa, a ce ai shugaban 'yan biraza ne.
Allah sarki.
A'a, Malam Ibrahim Zakzaki ba na 'yan biraza kaɗai ba ne.
Gaskiya ne. Na kowa da kowa.
Ba na 'yan Shi'a kaɗai ba ne. Na al'umma ne baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Waɗansu a wata duniyar suna nan suna shauƙin ina ma a ce suna cikin ƙasar da Malam Zakzaki hafizahullah yake, su ma su taimake shi domin cimma muradinsa.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Muradinsa kuma wato muradin addini kenan.
Addini. Na dawowa a turba na addini da koyarwa na addini da yin aiki da koyarwa na addini.
Ahsantum. Saboda haka kira na musamman ga al'umma cewa ta fahimci wannan, dan Allah dan Annabi kar a yaudari mutum da ko ƙabilanci ko ɓangaranci ko wani 'yan ƙasanci ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya ne.
Mutum ya ga cewa misali tsakaninsa da Ubangijinsa, ba wai wani ya maka tunani ba.
Gaskiya ne.
Shin wannan bawan Allah, dan Allah dan Annabi, adalci ake masa ko zalunci ake masa a yanzu?
Sosai kuwa.
Sannan laifi yayi?
kuma me yake har Gaskiya ne.
Me yayi ne har ya kai ga ya cancanci wannan ukuba din?
Gaskiya.
Me yayi ya cancanci a kashe masa 'ya'ya shida, malam?
Gaskiya ne. Kuma har kullum da mutane muna binciken waɗannan abubuwa ɗin, za mu kutsa ko mu shiga fage na bincike ta yadda za mu ga gaskiyan al'amarin yadda abubuwan suke wakana.
'Ya'ya shida. Yawa, kar mutum ya yadda wani ya masa shamaki. Ce ai 'yan biraza ne, kar ka ji zancen su, ai kar ka ji maganar 'yan ɗan Shi'a, ai kar ka tattauna da shi, ai kar ka ji kusa. A'a, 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 kana da hankali.
Sosai kuwa.
Ka zo ka da hankalinka da komai, a baje maka a faifai ka gani.
Na'am, to ga ta mana akwai kira ana mun bayani.
Akwai na ɗauka?
Na'am, salamu alaikum.
Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Kabiru, barka da
To Malam Kabiru Anaka, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Ibrahim Ahmad Alhaji, barka da warhaka.
Na'am, to Malam Kabiru, ya ƙarin haƙuri kuma?
Ya ƙara haƙuri.
Na'am, Malam Kabiru na tare da mu kuwa?
Alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya yi mata rahama da gafara.
To Allah gafarta mata. Allah jikanta da rahama, Allah sa ta huta.
To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga al'ummar musulmin duniya, ga malaman alwilaya da baki ɗaya.
Na'am.
Yau da maka guda da addu'an uku haka insha Allah, kuma muna ƙara godiya ga Allah.
To
Allah jikanta da rahama, Allah sa ta huta.
Da duk wanda ya samu labari da wanda ma ya ji yau, Allah ta'ala muke roƙo ya kai lada ga da mizanin kowa da irin addu'o'in da aka gudanar a kai.
Ilahi amin, ilahi amin, Malam Kabiru.
Muna ƙara godiya.
Allah ƙara haƙuri, Allah ya ba da haƙuri.
Masha Allah.
Allah akbar, Allah ya gafarta mata.
Shawara ga da zan ɗan uwa shine,
Na'am.
duk wanda ya samu hali da Allah ya daure ya sai jaushan ya ajiye.
Gaskiya ne.
In mahaifin shi ya ko mahaifin shi, ya daure a sa a mata sutura da wannan.
Sarki. To ka ji shawara na wannan bawan Allah Malam Kabiru ana haka dangane da likafani na jaushan.
Na'am. Allah sarki.
Yake abin nan ba da shawara ga 'yan uwa baki ɗaya cewa mutum ya zamto ya tanade shi da ita rayuwan ba tabbas take da shi ba.
Na'am. Allah sarki. Allah sarki.
Ta iya in ba a kanka ba, a kan wani naka ko wani makusancinka.
Haka.
To kaga idan ya zamto akwai, ya zamto a duk lokacin da a samu wani yanayi ko rashi din, insha Allah zai zamto sakamakon yanayin yadda A'imma alaihi salam da kuma bayanai na malamai sosai akan fa'ida da kuma muhimmanci na shi wannan likkafani din.
Haka. Allah ya datar da mu.
Allah ta'ala ya datar da mu kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Allah ya sa mu cika da imani. Ilahi amin insha Allah.
Na'am. Na'am, to akwai sako na Alhaji Awwalu a gabarin yake cewa assalamu alaikum, muna miƙa gaisuwa ga Malam Ahmad da kuma mai gabatarwa. Allah ta'ala ya kwato mana jagoranmu daga hannun azzalumai. To muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku. To akwai sako na Suleiman daga Nijar yake cewa assalamu alaikum, muna muku fatan alkhairi da wannan lokaci, kuma ina gaida ma'aikatan gidan tibin Alwilaya Hausa. Allah ta'ala ya kwato mana jagoranmu. To muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku, fatan mu Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi. To gafata malam, an nemi ishara da cewa dai lokaci ya yi wanda dole dai za ta sanya ya zamto mun nannaɗe tabarman shirin a daidai wannan lokaci. To muna ƙara miƙa godiyanmu musamman kuma ga malam ko barista Haruna Magashi da dukkanin masu kallon mu baki ɗaya.
To da kyau.
Sannan muna ƙara jaddada ta'aziyyar mu ga ɗan uwa Malam Kabiru ana haka na rashin mahaifiya. Allah ta'ala ya gafarta mata, ya kai ni'ima da gafara a cikin kaburburan mamatan mu baki ɗaya.
To Allahumma amin.
Na'am. To muna godiya. Na'am.
Da abin da zan cike da shi shine cewa to dukkan wannan kiran da muka yi shine ya zamanto kowa ya ji cewa wazifarsa ne ya tashi ya ga cewa misali a yi adalci ga wannan bawan Allah, kuma ya yi ƙoƙari ya ga cewa ta wace hanya zai dakatar da zalunci da ake wa wannan bawan Allah ɗin.
Gaskiya ne. Wanda zai zamto a har kullum mutum abin alfaharin shi ne a ce da gudunmuwan shi a kawo ƙarshen ganin bayan zalunci.
Da gudunmu ahsantum. Ahsantum. Ahsantum, ahsantum.
Gaskiya ne.
Kowa ya cewa wace gudunmawa zai bayar wajen ganin cewa ya dakatar da zaluncin da ake yi wa wannan mazlumi.
Gaskiya ne. Allah akbar. To muna godiya sosai gafata malam.
Masha Allah, Masha Allah.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallo, muna muku godiya kuma muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna cewa Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya.
Masha Allah.
To da wannan ne muka zo ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin ni dan uwanku Shafi'u Haruna Sigau nake muku fatan alkhairi, nake cewa sai ku biyo mu sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.